Take yi. Makira Zara, Makira Zara. Makira, Makira, Makira ho.
Wato shi yasa bincike yana da amfani kafin ka yanke hukunci. Kuskuren da ake yi, ba a bincike, sai ga mutum ya yanke hukunci da sauransu. Da za a dinga bincike kafin a yanke hukunci, da an samu maslaha a junanmu.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Lafiya lau, ya gidan, ya su baban kalau?
Dama wato jikin baba ne ciwo ya yi tsanani. Eh wallahi ya yi tsanani, don tun jiya da dare yake kiran ki. Eh.
Amma kuma shine ba a zo an gaya min tun jiyan ba?
Wallahi dare ya yi, shi yasa. Ni ne ce yanzu baran garzo zo sanar da ki.
To,
Inda da hali sai mu tafi yanzu.
To ai gashi yanzu malam ya tafi kasuwa. Sai dai zan yi ƙoƙari yanzu in tura a kira shi, sai in sanar masa zan biyo bayan ka yanzu. Maza ka je gurin sa kai masa sannu. Ina nan zuwa yanzu. Allah ya bashi lafiya. Malam, sannu da zuwa.
Yawa, sannu.
Ya kasuwar?
Alhamdulillah. Ina kasuwa kuma sai mun ji sako kin ce in zo. Lafiya?
To, lafiyar kenan malam, babana ne ba shi da lafiya. Shine aka turo kanina i gaya mu.
To.
To ganin baka nan yasa na ce ya koma ya ce musu zan tura a kirawo ka, sai in ma bayani, an mun izini sai in je in ga jikin nashi.
Haka ne. Ya yi kyau. Wani Allah miki albarka. Wallahi da duk haka mata suke, wallahi da an zauna lafiya. A yanzu abin da za a yi, sauri ki shirya ki tafi, ni ma zan zo in Allah ya yarda. Gayar min da shi kafin in zo. Yau. Ai sauri don Allah. Ina wa Allah madaukakin sarki godiya da ya nuna min wannan rana da kuma aure na da ya yi da wannan bawan Allah. Kina ji ko? Ina fata za ki riƙe amanar wannan baiwa Allah da iyayenta suka danka min amana, domin yarinya ce karama, kuma na san ki da haƙuri. Idan ta ɓata hanya, to ke ce za ki dawo da ita daidai, ba ta san komai ba. To Allah a riƙe wannan amana.
Babu komai malam. Insha Allah za a yi yadda kake so.
Na'am.
Ai Zara'u ba kishiya ta bace, ƴar uwata ce.
Gaskiya. Na'am.
Duk wanda Allah ya haɗa ka zama da shi ya zama ɗan uwanka.
Ƙwarai.
Kuma Allah ya duk wani abu da za ta yi wanda yake ba daidai ba, insha Allah zan yi ƙoƙari in ga na sa ta a hanya.
Alhamdulillah.
Allah ya ba mu zaman lafiya.
Amin, amin.
To shi kenan. Ba komai anti. Malam naji, insha Allahu zan mata biyayya daidai gwargwado.
Alhamdulillah.
Amma fa ni gidan rana ce, Hausawa sun ce a yage ki a gudu. Kuma duk garin nan dai kowa ya san ni ba na rena na gaba da ni. Nakan ma kowa biyayya a zauna lafiya, amma fa an bi ni sau da ƙafa.
Na sa haka. Na sa haka.
Iye! Kura da shan bugu, gardi da karɓan kuɗi. To wallahi tallahi baki isa ba. Ni na je na ebo ruwan nan kina bacci, na je na ebo ruwa, yanzu ki zo ki kama ki iba mun ruwa.
Ganin ruwan nan tun da asuba malam ya fita ya je ya ɗebo ruwan nan ya zuba, ko dan randar ki ce? Shine zaki zo ki ƙwace a ruwan a hannuna ki juye? Me kike nufi da haka?
Ai ni ma iyaye na rage ciki suka yi suka siya min randan. Naki ma su rage su siya miki mana.
Amma kin san cewa ta fashewa ta ko? An ajiye ne za a je a kai gyara, kuma shikenan dan an zuba ruwan a nan zan ɗiba mana amfanin abincin gida, shikenan sai ki kama ki juye?
To ina ruwana da randar ki ta fashe, ni na fasa miki?
Zara, duk garin nan ba wanda bai san gidanmu ba, gidan malamai ne, gidan masu mutunci ne. Ba mu da wani abun kunya a garin nan wanda za a yi tutiya da shi ai a kwatance da gidanmu, ballantana randa da za a siya ta zuba ruwa.
To su waye masu abun kunya? Su waye masu abun kunya sai ki gaya mu.
Kowa ya sagi a kasuwa ya san da wanda yake. Kuma bari in gaya miki, bar ganin yadda kike haka ɗin kina kallo na a haka. Wallahi ki kiyaye ranar da za mu haɗu da ni da ke. Wallahi tallahi ƙasa ƙasa zan yi da ke. Ina raga miki ne saboda ba na son hankalin mai gidanmu ya tashi. Muddin ya zo ya ga ina faɗa, hankalinsa tashi yake, ni kuma duk abin da zai tayar mai da hankali ba na san shi. Amma wallahi ki kiyaye ni, in ba haka ba wallahi za ki gane kuranki duk da kika shigo hannuna.
To bismillah, ke kike ma tunanin miji zai shigo. To bismillah ki da kyau.
Na dai gaya miki, kuma kina ganin mu buɗa dai, bismillah. Bari in shirya in zo in same ki. In je kina ganin za mu gwada tukunna dan mu raba reni.
Wallahi yau da kin da ku a cikin gidan nan. Ni ba zan yi faɗa da ke a nan ba, idan faɗa kike yi a dandali ni na saba da kuwa, yanzu a bi ni dandali. Aure ba zai hana ni tasuwa da mutum ba. Kuma kar a kuma iba mun ruwan randa.
Wato Haule, abin da ya sa na kira ku saboda ina son muku wata 'yan nasiha ce. Domin duk mutumin da Allah ya haɗa ku zama, to sai a riƙa haƙuri da juna. Haule, duk lokacin da na ji muryanki hankali na tashi yake, saboda na riga na san an kai ki bango. An kai ki bango. Dan kankanin abu ba tare miki da hankali ma ba kya kula shi. Shi yasa nake son dan Allah ki yi haƙuri kuma ki ƙara haƙuri akan haƙurin nan da kike da shi. Kina ji ko?
Eh gaskiya ne, dole ka bata haƙuri. Ni na san a gidan nan dama ni ba wani so na ake yi ba. Saboda ni an ɗauki gora ita ce mo.
MDG Productions Jos presents.
Makira Zara. Makira, makira, makira oh.
Wato shi yasa bincike yana da amfani kafin ka yanke hukunci. Kuskuren da ake yi ba a bincike, sai ga mutum ya yanke hukunci da sauransu. Da za a dinga bincike kafin a yanke hukunci, da an samu maslaha a junanmu.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Lafiya lau. Ya gidan? Ya su baban ƙalau?
Dama wato jikin baba ne ciwo ya yi tsanani. Eh wallahi ya yi tsanani dan tun jiya da dare yake kiran ki. Eh.
Amma kuma shine ba a zo an gaya min tun jiyan ba?
Wallahi dare yayi shi yasa. Ni ne ce yanzu baran garzo zo sanar da ki.
To,
Inda da hali sai mu tafi yanzu.
To ai gashi yanzu malam ya tafi kasuwa. Sai dai zan yi ƙoƙari yanzu in tura a kira shi. Sai in sanar masa zan biyo bayan ka yanzu. Maza ka je gurin sa kai masa sannu. Ina nan zuwa yanzu. Allah ya bashi lafiya. Malam, sannu da zuwa.
Yawa, sannu.
Ya kasuwar?
Alhamdulillah. Ina kasuwa kuma sai na ji sako kin ce in zo. Lafiya?
To, lafiyar kenan malam. Babana ne ba shi da lafiya. Shine aka turo kanina i gaya mu.
To.
To ganin baka nan yasa na ce ya koma ya ce musu zan tura a kirawo ka, sai in ma bayani, an mun izini sai in je in ga jikin nashi.
Haka ne. Sarki. Yayi kyau. Wani Allah miki albarka. Wallahi da duk haka mata suke. Wallahi da an zauna lafiya. A yanzu abin da za a yi, ki sauri ki shirya ki tafi. Ni ma zan zo in Allah ya yarda. Gayar min da shi kafin in zo. Yau. Ai sauri don Allah. Ina yi wa Allah maɗaukakin sarki godiya da ya nuna min wannan rana da kuma aure na da ya da wannan bawan Allah. Kina ji ko? Ina fata za ki riƙe amanar wannan baiwa Allah da iyayenta suka danƙa min amana, domin yarinya ce ƙarama. Kuma na san ki da haƙuri. Idan ta ɓata hanya, to ke ce za ki dawo da ita daidai, ba ta san komai ba. To Allah, a riƙe wannan amana.
Babu komai malam. Insha Allah za a yi yadda kake so.
Na'am.
Ai Zara'u ba kishiya ta bace, ƴar uwata ce.
Gaskiya. Na'am.
Duk wanda Allah ya haɗa ka zama da shi ya zama ɗan uwanka.
Ƙwarai.
Kuma Allah ya duk wani abu da za ta yi wanda yake ba daidai ba, insha Allah zan yi ƙoƙari na sa ta a hanya.
Alhamdulillah.
Allah ya ba mu zaman lafiya.
Amin, amin.
To shikenan. Ba komai anti. Malam naji, insha Allah zan mata biyayya daidai gwargwado.
Alhamdulillah.
Amma fa ni gidan rana ce, Hausawa sun ce a yage ki a gudu. Kuma duk garin nan dai kowa san ni ba na rena na gaba da ni. Nakan ma kowa biyayya a zauna lafiya, amma fa an bi ni sau da ƙafa.
Na sa haka. Na sa haka.
Iye! Kura da shan bugu, gardi da karɓan kuɗi. To wallahi tallahi baki isa ba. Ni na je na ebo ruwan nan kina bacci, na je na ebo ruwa, yanzu ki zo ki kama ki iba mun ruwa.
Ko Zara, me Yasa kike min haka ne? Amma ina ganin ruwan nan tun da asuba malam ya fita ya je ya ɗebo ruwan nan ki zuba, ko dan randar ki ce. Shine zaki zo ki ƙwace a ruwan a hannuna ki juye? Me kike nufi da haka?
Ai ni ma iyaye na rage ciki suka yi suka siya min randan. Naki ma su rage su siya miki mana.
Amma kin san cewa ta fashewa ta ko? An ajiye ne za a je a kai gyara, kuma shikenan dan an zuba ruwan a nan zan ɗiba mana amfanin abincin gida, shikenan sai ki kama ki juye?
To ina ruwana da randar ki ta fashe, ni na fasa miki?
Zara, duk garin nan ba wanda bai san gidanmu ba, gidan malamai ne, gidan masu mutunci ne. Ba mu da wani abun kunya a garin nan wanda za a yi tutiya da shi ai a kwatance da gidanmu, ballantana randar da za a siya ta zuba ruwa.
To su waye masu abun kunya? Su waye masu abun kunya sai ki gaya mu.
Kowa ya sagi a kasuwa ya san da wanda yake. Kuma bari in gaya miki, bar ganin yadda kike haka ɗin da kina kallo na a haka. Wallahi kiki yayi ranar da za mu haɗu da ni da ke. Wallahi tallahi ƙasa ƙasa zan yi da ke. Ina raga miki ne saboda ba na son hankalin mai gidanmu ya tashi. Muddin ya zo ya ga ina faɗa, hankalinsa tashi yake, ni kuma duk abin da zai tayar mai da hankali ba na son shi. Amma wallahi ki kiyaye ni, in ba haka ba wallahi za ki gane kuranki duk da kika shigo hannuna.
To bismillah, ke kike ma tunanin miji zai shigo. To bismillah ki da kyar.
Na dai gaya miki, kuma kina ganin mu buɗa dai, bismillah. Bari in shirya in zo in same ki. In je kina ganin za mu gwada tukunna dan mu raba ni.
Wallahi yau da kin da ku a cikin gidan nan. Ni ba zan yi faɗa da ke a nan ba, idan faɗa kike yi a dandali ni na saba da kuwa, yanzu a bi ni dandali. Aure ba zai hana ni tasuwa da mutum ba. Kuma kar a kuma iba mu ruwan randa.
Wato Haule, abin da ya sa na kira ku saboda ina son muku wata 'yan nasiha ce. Domin duk mutumin da Allah ya haɗa ku zama, to sai a riƙa haƙuri da juna. Haule, duk lokacin da na ji muryanki hankali na tashi yake, saboda na riga na san an kai ki bango. An kai ki bango. Dan kankanin abu ba ta miki da hankali ma ba kya kula shi. Shi yasa nake son dan Allah ki yi haƙuri kuma ki ƙara haƙuri akan haƙurin nan da kike da shi. Kina ji ko?
Eh gaskiya ne, dole ka bata haƙuri. Ni na san a gidan nan dama ni ba wani so na ake yi ba. Saboda ni an ɗauken bora ita ce mowa ko, to ba komai, Allah na so na in ku ba kwa so na.
Haba Zara, me zai sa ki ringa faɗa irin waɗannan kalaman ga mijinki? Kar ki manta fa aljanna ki tana ƙarƙashin ƙafafunsa. Ki ringa sanin me ya kamata ki gaya mijinki.
Eh to kin ga ya isa. Ba ke za ki koya min rayuwar gidan, rayuwar zaman aure ba. Tun daga alu an baki na sauke in gaya miki. Don haka idan ma bokon ne akwai shi, ni ba jahila ba ce. Don haka kar ki rinka gaya min wani ya zan yi da mijina, na fi ki sani. To ma menene? Ni fa kun ga dama zaman gidan nan fa ya ishe ni. Kawai ma malam ni ka sauwaƙe min in tafi, ni na gaji. A sauwaƙe min a sake ni ba dole.
Zara. Zara. Ki mai da hankalinki. Ni kike ga wannan magana? Zara. Bari in gaya miki. Zaman gidan nan yanzu aka fara shi. Wallahi Zara, ko ki so, ko ki ki, ko ki mutu, ko ki rayu. Zaman gidan nan shi na zaɓa naki, kuma dole haka za mu zauna da ke. Haule, dama na sha gaya miki wannan ba zaman aure ya kawo ta gidan nan ba. Na sha gaya miki wannan magana, ke kike danne ni. Saboda Allah, ni za ta dubi ido na ta gaya min wannan magana a nan. To bari in gaya miki. Ba zama ba, ba wai in sauwaƙe miki ba. Zaman ki shi nake buƙata a gidan nan, billahi da ko za ki mutu kuma.
Bare ma ba mutuwa. In ka zaɓi zama, ni kuma tafiya na zaɓa. Ke kuma in ana magana ki tashi ki shiga ɗaki ko ba ruwan ki fa da harkar mijina. Ki fita a harkata, kina ji? Ba na so fa. Wallahi in na kama ki zaki ji jiki a gidan nan.
Makirci take yi, makira
Zara!
Makira Zara.
Zara! Zara!
Malam, haka dawo?
Eh, na dawo.
Sannu da zuwa.
Haule, ki duba irin wannan alamar saboda Allah. Ki duba irin wannan alamar. Har yanzu mutum bai tashi daga bacci ba saboda Allah.
Malam, ai ba ta nan ne. Bayan fitar ka ita ma kana fita ta bi bayan ka, na ɗauka ma tare kuka tafi unguwa ai.
Ina fita ta bayana. Haule, na gaya miki wannan ba zama aure ta zo yi ba, wallahi ba zama aure ta zo yi ba. Amma ya za in fita a ɗakin in tafi, sannan kuma kawai tafi bayana ba tare da gaya min inda matsalar ta ba? Haka ake yi? In dai ni Malam Ya'u na cika ɗa a wajen Altine mai ɗan wake, billahi lazi sai na nuna mata matsayinsa, na gaya miki.
A'a a'a, malam, kai haƙuri, kar ka yanke hukunci cikin fushi. Ai Allah ma muna masa laifi kuma mu roƙe shi ya yafe mana. Wannan shine karo na biyu da ta fita ba tare da sanin ka ba. Ka yi haƙuri, idan ta ƙara lokacin hukuncin da ka ɗauka babu wanda zai ce baka kyauta ba, amma ka yi haƙuri.
Wallahi Haule, kin ga dai kin riga bayo Allah na zuwa gidan nan. Amma wallahi irin buhun sharri da ta zo da shi a gidan nan, wallahi ni ban taɓa ganin irinsa ba a rayuwata. Akan ya mace, wallahi ban taɓa ganin irinsa ba. Amma duk abin da na in na yunkura zan yi abu sai ki danne ni, in na yunkura zan wannan za ta kashe ni ba. Haule, za ta kashe ni wallahi.
Baka san dalilin da yasa ta fita ba. Wataƙila ta zo za ta yi maka bayani. Ka yi haƙuri.
Haule, wani dalili take da shi? In tana da dalili ba za ta gaya min ba, sai ta fita kawai haka, haka ake yi. A ɗakin nan fa na fita, me bata ce mun komai ba. Kawai zan same ta bata nan shikenan. Zaman kanta take ko tana zamana ne? Shikenan. Wallahi zan je in dawo. Kuma
Kar ka ga wani hukunci mai tsauri malam, ka yi haƙuri.
Makira, makira, makirci take yi. Makira Zara, makira Zara.
Ye, ya albarka. Hadizatu walle na. Ya, Hadizatu walle na, to sannu da ƙoƙari ko? Sannu, Allah miki albarka. Tashin karasa. Bari in karasa. Yawwa, to zo ki zauna. Ya dai? Kina jin yunwa ne?
Haulatu.
Na malam, ka fito?
Ina so zan je shago. Ina jin na yi wasu baƙi ne, wasu Fulani sun zo suna jira na. Yanzu yanzu nan.
Amma malam, dama ina da magana da nake so mu yi.
Zara.
Eh, malam, bai kamata a bar ta haka ba. Kamata a san me ya kamata a yi.
Haulatu, da Zara na ga ba ta da hankali. Ko ƙwaya take sha ne ni ban sani ba, ba ta da kai. Shi yasa na tura ta gida. Ko ta yi ilimi na zaman aure.
Amma duk da haka dai ni ina ganin kamar yadda nake mata a gurinka, ita ma matarka ce.
Ƙwarai. Haka ne.
Saboda haka bai kamata a bar ta shiru haka ba, ya kamata a san me ya kamata a yi a kai. A yi haƙuri. A yi haƙuri.
Haulatu, Allah saka miki da alheri. Ban ga mata da take ƙoƙari akan kishi ta ba sai ke. Ba abin da zan ce sai dai in ce Ubangiji ya saka miki da alheri. Insha Allah kuma zan yi wani abu kai. Sai na dawo.
To, a da lafiya.
Madalla.
Ya kike shiru ko kina jin yunwa ne?